Sako daga ainihin mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro, NSA, Malam Nuhu Ribadu, ya ce a shaidawa jama'a, maganar tsaro ba magana ce ake ta siyasa ba, magana ce akan abin da ya shafi kowa da kowa. Duk wanda ya ga wani abu da zai cutar da al'umma, ya yi ainihin garzayawa police station ya sanar. Mun mai aka al'umma ɗauki akan abin da zai cutar da su. Allah ka ba ƙasar mu lafiya da zama lafiya. Ba ana magana siyasa ba ce, magana ce ake yi ta yadda al'umma za su zauna lafiya da kwanciyar hankali. Kowa yana so ya zo kasuwa ya hurɗarsa, wani yana son ya tafi wani gari ziyara ya hurɗarsa. Sai dan zaman lafiya ake gudanar da komai da komai abubuwan rayuwa. Na gode, Allah ya sa a ci kasuwa lafiya.
Ku ba shi haɗin kai domin kariya, yadda ku nake al'umma baki ɗaya. Sai da haɗin kanku ne za a yi kariya, sai da haɗin kanku ne za a yi gaskiya, sai mun yarda mun zamo guda ɗaya. Sanda abokin al'umma ne, mu taimake shi don samun.
Bakin dare, bakin duhu, bakin ruwa, soja. Bakin gari, bakin gida, bakar wuta, soja. Gidan diri, gidan dishi dishi, gidan rina, soja. Wuta soja. Matar soja, matar soja ta wuce ayi gulma. Matar soja, wuta wuta, matar soja, matar soja. A kunga ku ne kan soja, matar soja. Babu raini sai hujja, matar soja. A ko ina easy soja, matar soja. Ayya ayya ayya, easy. Matar soja, easy. Matar soja. Wata koma tagun soja, matar soja. Ba a zagin matar soja, matar soja. Wuta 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 wuta, matar soja. Wuta wuta, maza maza. Matar soja. Hey, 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 hey. Hey, hey, hey. Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan, ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata. Taka hankali kai dai faka kuɓuta. Kullum kullum sharrin su yana yalwata. Matar soja, maza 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 maza, wuta wuta soja, wuta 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 wuta, maza maza soja. Hayya! Maza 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 soja. Wuta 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 soja. Matar soja, matar soja, matar soja, matar soja. Ga ta nan, gashi nan, ga su nan, ga ta nan, ga su nan, gashi nan. Komai in ta ce tana so za a yi mata, komai in ta so a dole ne a yi mata. Mai gida na ta shi ya ce ya yarje mata.
Wallahi zuwa ne na baka haƙuri akan abin da sajan nema. Ban ji daɗi ba wallahi.
A ba komai, wannan ai abu ya riga ya wuce, kar ki damu, komai ya wuce ai. Ai rayuwa ce. Rayuwa ce.
Komai ya riga ya wuce.
A to in bai wuce ba za ka dawo da shi ne? Ai kawai a bar shi magana, komai ya riga ya wuce, kar ki damu ai.
To ai ni sai na ga kamar bai wuce a wajen ka ba.
Me kika gani?
Idan na kira ka a waya ba reply. In na tura maka text message ba amsa. In na maka magana ta WhatsApp ba ka buɗewa.
To, kin san yanayin kasuwanci, kin ga yanzu muna cikin yanayi na lokaci da ake buƙatar kayayyakinmu. Shi yasa in kwastomomi suka yi yawa kuma da zirga-zirgar zuwa kasuwa, so shi yasa wani lokacin kana ganin wayan ma za ka haƙura ka bar ta, amma ba wai don wani abu ba ne. Kar ki damu, ba komai. Eh, kar ki damu. Eh.
To in dai haka ne na karɓi uzurinka.
Yawwa.
Ai ko dai gashi nan na ga an ga kawo kaya sosai.
Wallahi shi yasa yanzu ma ki a shago ai alhamdulillah, ai wani kawuna ne ai ya kuma ƙara mun. Kin san da wayancan kantocin da nan da nan ai duk sun yi baya. Yanayi. Eh, kuma yanzu ma da kika ganin nan taguman da na yi, to akwai wata kakanmu ce ɗazun nan aka bugo waya ta rasu a can wancan garin namu na kakanninmu. To shine nake ta lissafin tafiya. So kuma dama na daɗe ban je garin ba gaskiya. To dan in na tafi gaskiya ina jin zan yi sati 2 ma ban dawo ba, saboda a ɗan ga ƴan uwa da waye da kin gane irin wannan. To shi yasa na yi shiru ɗin nan ina ɗan lissafi.
Subhanallah, amma babe, sai na ga kamar inda na ɗauke ka ba haka ka ɗauke ni ba.
Me kika gani?
Amma kakar tamu ta mutu. Baka kira ni ka gaya mun ba.
Ai abin da nake na ce miki fa ina nan aka kirawo aka faɗa min. Kin ga abin ai bai jima ba, shi yasa kika ji na yi shiru ɗin nan. Eh, so shi yasa yanzu nan tunanin tafiyan nake ta ina shawartawa. So na yanzu ma dai ƙafa ta ƙafa ki ma dai kawai za mu fita ke ki gida, ni kuma sai na yi gida, ni ma mu shirin tafiya. In ya so sai mu ga abu duk dai ko ma dai me dai a waya dai za mu tattauna, zan faɗa miki.
Ok, to shike, to ka saki ran mana.
Wallahi.
Wallahi da yanzu na ganka sai na ji daɗi.
Eh, wallahi ni ma haka.
To, ni zan koma gida.
Allah ya tsiratar mana da abubuwan mu. To kin ga sai mu je ɗin aiko, kin ga muka fita keki nan ni ma sai in ƙarasa gida mu ɗan yi shirin tafiya.
Wannan kayan Islamic ɗin naka babu zuma?
A'a, ai na daina sai da zuma. Wacce nake kawowa yawanci mai haɗe da mis ɗin sigan nan ne, mutane kuma ba sa so, original suke so.
Gaskiya ne, wallahi da zuma da na ɗauka magani zan sha, amma kawai bari in ɗauki turare.
To.
Zan yi amfani da turare. Bari in ɗauki turare.
An kuma kenan. Eh, wani ne na tuna na ce an kuma kenan.
A Allah?
A wani ne an kuma saboda shi gurinsa in dai ka je to haka ne an kuma.
Samun a leda.
Ai Allah ya kuɓutar da mu da kayan mu. Abin nufi in aka sa a farar leda kin ga ai kowa zai gani. Kubutarwa in aka kai ya faɗi wani ya wannan.
Eh to.
Eh, mu tafi sai mu samu leda.
Sai a samu leda a waje?
Eh, gudun kana sai saboda gudun hangen wani abu.
Za a samu kenan? Ok, to.
Kan wani ya ga wani abu ya zaci wani abu.
To shikenan, Amin ya Allah.
Eh, Allah dai ya kuɓutar. Eh, yau eh mu je yau Allah ya tseratar da mu da kayan.
Ba ni guri in wuce.
Babu inda zan matsa sai dai idan ka yarda can in ka fita can zaka je ka kawo min kuɗi na, saboda kai ne mijina, kai ne a haƙu akan cewa dole ka je ka karɓo min haƙƙina a wajen su.
To ni na kai miki kuɗin da zan je in karɓo? Me ban gaya miki akan cewa kake da shin ba? Ko tsageranci zaki mun? Ke duk farashin kunya da yake ji fa na fi ki rashin kunya. Zaki bani guri ko sai na wance kalar da ke na wuce?
Ba zan baka hanya ba sai dai idan in ka fita kuɗi na zaka dawo min da su.
Idan ko ba haka ba fa?
Ba inda zaka, sai dai in ka fita ba can zaka je ba, to ni ma zan ɗau gyale na in tafi gidanmu.
Ga hanya nan ki tafi mana, ki mafi ruwa gudu. In kin je gidan naku a gina miki ɗaki ki zauna. Gabara ki ba.
Ok, haka ka faɗa?
Ni za ki shegantaka banza, shegantaka wofi? Ki je gidan naku a gina miki ɗaki.
Ni da kai ne.
Me ba ga miki kake ba? Ni za ki shegantaka banza? Kin banza kawai.
Sannu dakta.
Yauwa sannu.
Aiki ya jama'a.
Barka da zuwa.
Barkanmu da.
Hawan baby, sannu.
Yarinya ce ba ta da lafiya. Har ta je school aka dawo da ita.
Ayya.
Da zazzaɓi. Shine na ce bari na kawo ta ki duba.
Sannu. Ciwo? Kanki? Daga kan sai wanne ne ke ciwo?
Zazzaɓi da ciwon kai.
Ciwon kanki ne ke ciwo?
Eh.
Sanyi sanyi kike ji?
Eh.
Sannu.
Bari yanzu yanda za a yi, kin san yara ana buƙata. Za a yi mata allura. Za a bata 'yan magunguna. Kuɗin maganinki zai kama ₦11,000.
Haba dakta, ki ɗan sassauta mana 11,000 a wannan halin da ake ciki.
Ai ba wai abin da ake so zai wannan ba wai son ranmu ne ba abin haka. Amma abin da ya dace a yi ɗin da kuma abin da ya kamata a yi shine. Ɗan kuɗaɗen magunguna ne fa sai ɗan kuɗin allurai shikenan, ba wani abu ba ne ba. Harkar magani nawa kake bi, nawa kake samu. Shine dai bayani.
Ba za ki bar mana a 10,000 ba dakta?
10,000 an lamunce miki shi haka.
To shikenan, mun gode.
Yauwa bari sai a wannan mata allura. Ba dai kya kukan allura ko? Ko tana yi ta daure, ko tana yi ta daure, ta dariya mana.
Yi dariya
Ko tana yi ta Da kati ma za a POS za a miki kenan.
Allah ya baki ATM ɗin. Eh.
Akwai caji ma ₦200, amma dai ke an ban miki.
Haba, yawwa ko
Yauwa, ai an yi ne dama dan da wanda yauwa to sa 'yan lambobin sa.
To ba damuwa.
Yauwa. Masha Allah, kaga yanda ake.
To Allah ya bar zumunci.
Amin, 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 amin. To ga ɗakin allura ɗin, mu je mun kai ki tare mu tafi. Ki ɗan kama ta sulhu wannan.
Kar ki yi kuka, kin ji, ki daure.
Haba, ai jaruma ce, jaruma ce, ba za ta yi ba.
Matar soja ba a zagin matar soja. Matar soja. Wuta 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 wuta. Matar soja. Wuta wuta maza maza. Matar soja.
Allah baka yawan rai, ƙorafi na zo shigarwa. Saboda wani saɓani da ya shiga tsakanin mai ɗakina da matar soja. Allah ya taimake ka, matar soja ta zo ta buɗe adashi, mutane suna zuwa su zuba kuɗaɗe.
A'a.
Allah ya taimake ka.
Kai, cire dafen nan, ba a dafe.
To, tuba nake, ranka ya daɗe. Ah, ta shiga dashin nan har hannu uku, amma ɗaukar ta gagara. To tunda Allah ya sa ga ku manyan gari, sai na ga da a zo a samu saɓani, matsayinku na iyayen ƙasa, iyayen al'umma, to a shigo cikin magana nan a karɓa yarinyar nan haƙƙinta. Allah ya taimake ka.
Ka yi kyan kai.
Wato wannan abin da ake magana da kai shine kai mutunci.
Haka ne.
Ba ruwanka da su. Ba ruwansu da kai. Ka zo da ka faɗa, za a san yadda za a yi.
To ranka ya daɗe.
Eh.
Godiya nake.
Ita dai matan dai bata bata kuɗin ba.
Eh, bata bata ba.
Bata kuma zage ta ba.
To Allah ya taimake ka, shine ban sani ba.
Ba komai, wannan cikin rigima ne.
To shikenan.
Ko ba haka ba? Eh. To zan ga mijinta.
To.
Eh, zan gan shi.
To.
Zan gaya masa a san duk yadda za a yi a karɓar maku.
To shikenan.
A bata kuɗinta.
To godiya nake.
Eh.
Godiya nake.
Madalla.
Allah ya ƙara lafiya.
Masha Madalla.
Allah ya ƙara lafiya.
An gaishe
Eh. Yawa. Ha? Ka gani?
Ba ka sa da ɗan
Ka gani? Ka gani? Ni kuma shi to ni ai allura aka ce da rashin lafiya take yi. A'a, gashi yanzu ya faɗa. Gashi yanzu ya faɗa.
Kuma sai da abin ya dace a
A wannan ai dama ba maganar shi ake ba.
To, Aisha, gani Allah ya kawo ni wajenki, kuma gaskiya na ji daɗi kuma na yi matuƙar farin ciki da Allah ya sa kika fito. Muna ta waya zan zo kenan, wasu lokutan kuma ni ne da uzurin. To yanzu Allah ya kawo ni, kuma maganar dai da na gaya miki a waya zan sake nanata miki. Aisha, ina son ki.
To, kana so na?
Ƙwarai kuwa.
Ni ɗin? To, in tambaye ka, wani irin so kake min ni kuwa?
To Aisha, so har wani kala-kala ne? Eh, so ai ni sai in ga kaman so guda ɗaya ne. Ko yana da wani rabe-rabe ne?
Kai ma dai ka riga ka sani, sai dai ka kau da haka, amma shi so ai a gurin ɗa namiji ya kasu kashi-kashi ne.
Aisha, gaskiya ni ba wani abu ne ya kawo ni ba, illa ina son ki da aure.
Ni ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Aure fa kace?
Aure mana, ko ban kai mijin da kike tunanin zan iya.
Dai zan so ka ɗan bani lokaci, idan na yi shawari, insha Allah za ka samu amsarka daga gare ni.
Aisha, ni da ke ba yara ba ne ƙananu, har da za ki ce sai kin je kin yi shawara.
Na sani duk abin da sai in ga kamar lamarin ya fi tafiya akan lokaci guda mutum ya yanke ma kansa hukunci. Tunda na ce maka ka bari idan na yi shawara za mu yi magana, kawai ka bari a haka.
Shi ma zuciyata za ta samu nutsuwa idan na ji kin ce min kin yi murna kuma kin yi farin ciki da har kika samu mutum kamar ni ya ce yana son ki.
Na san insha Allahu duk shawarar da zaki yi, in Allah yadda ina sa ran ni ne zan zama angonki.
Ka yi addu'a sai ka ji amsa mai kyau. Ka san shi komai da ka gan shi a rayuwa, addu'a shine matakin nasara.
To, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Zuwa yaushe kenan zan saurare ki?
Ai kana da contact ɗina. Za mu yi magana kafin lokaci, sai na gaya maka, sai ka zo ka ji amsa.
To shikenan. Zuwa kwana 3 yayi?
Ni dai ban ce ba, tunda kana da contact ɗina na ce ma za mu yi magana.
To shikenan Aisha, na gode.
Ba komai.
Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Amin.
Ni zan koma.
To na gode.
Yawwa.
Bari in shiga.
To lafiya. Allah ya tabbatar mana da alkhairin.
Yanzu daga gurin mai unguwa nake. Na je na shigar da korafi akan kuɗaɗen ki da ya makale na adashi. Ya ce to zai kira shi Sajan Bala ɗin, za su yi magana, ni ma sai in kira ni, sai a zo a samu da daidaito a tsakiya.
Haba, to shikenan, har na ji daɗi. Na ji daɗi sosai da ka shiga. Wallahi na ji daɗi sosai.
Ai dama ƙyale ki ne su ɗan jaki a ƙar tukunna. Ko kunnen ki yayi laushi. Kin ga zuwa gaba ai ba za ki sake ba.
Gaskiya ne, matsalar matarka ai matsalar ka ce.
Gaskiya ne, matsalar matata ko shakka babu matsala ta ce. Amma kuma ni ba na son ƙin jin magana. Kin ga yanzu ina sani na ba su suka jaki a ƙar domin me kunnen ke laushi. Sai da na ga dama a ratsin kaina sannan na shiga cikin magana, kin ga ba za ki sake ba.
Haba mai gida, ai abin da ya riga ya wuce ya riga ya wuce.
Idan ka ji mutum yana cewa a daina tono-tono, to fa ba shi da gaskiya. Kana tono yanka masa makogwaro.
Haka ne. Gaskiya ne.
Allah ya kyauta.
Amin.
San kira.
Barka da Alhamdulillah.
Lafiya lau. Na gajiya.
Alhamdulillah.
Madalla. Wato abin da yasa na kirawo ka.
To.
Saboda ina ganin cewa kana da wata gudunmawa da zaka iya bayarwa a wannan unguwa tamu.
Insha Allah.
Game da sajan ne da kuma matarsa. Gaskiya mu muna hangen cewa mutanen nan fa suna da matsala. Amma idan mun gaya wa fada.
Gaskiya.
Baya iya fahimtar mu. Sai mana wata fahimta wata iri. Ko ina kallon hassada ko baƙin ciki ne a tare da mu, ban sani.
Gaskiya ne.
Saboda haka kai a fada kake.
Ƙwarai kuwa.
Ku kai ka san hikimar da za ka bi ka gaya masa. Lallai kam abin nan fa yana da matsala. Idan ba an kara ba yanzu, to sai fa ta ɓaci sannan za a gane.
Gaskiya ne.
Saboda haka duk ta hanyar da za ka bi cikin hikima ka gaya masa don ya bincike isa ne.
Gaskiya ne.
Wannan shi ne abin da nake so in gaya maka.
To kaga ni na riga ka a zuci ne, kai kaga riga ni a fili. Ni kaina irin wannan matsalolin ba san su muke ba. To amma lokacin ka san an ce ne ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ni kaina wani lokacin sai na kawo hanyar da ya kamata a bi, sai sarkin fada ya kawar da shi.
Gaskiya ne.
To kuma yana ga shi kamar mu a gurin ƙanana muka gaji wannan matsayi. Shi kuma yana ga shi ai shi ne a fada. To amma an sha Allahu to za mu yi ƙoƙari. Dama idan mutum ya kawo magana, to a ce wasu ma za su goyi bayansa. Dan gudun ni ma dama lokacin kan na kawo sarkin fada shi kaɗai ya ruguza ni. To amma in wancan ya faɗa, wancan ya faɗa, ya kaga Allah ya sa mun samu daidaito. Insha Allahu za a yi wannan
Gaskiya ne. To shikenan, a dai yi ƙoƙarin hakan. Ba don komai ba saboda taimakon al'umma.
Insha Allah. A in Allah ya tunda dama an ce a ice tun yana ɗanye ake tankwara shi.
Gaskiya ne wannan.
Allah yadda za mu bibiya.
To ba matsala, insha Allah.
Allah yadda. To a huta lafiya.
Allah ya A zo dan ga dan wannan malaka.
To Allah ya saka da alheri.
Insha Allah. Gaida gida.
An Allah yadda fa abu zai zo
Ai ƙoƙari cikin hikima a gaya masa kuma ya fahimta lallai.
A an Allah yadda.
To shikenan.
Ai ta kowane hanya.
To ba matsala.
A huta lafiya.
Amin, amin.
Yawwa.
Ai billahi lazi in dai ungo za ta yi magani, wallahi gaba ɗaya har sai a da wallahi sai tashi.
Oniyan ya kwan nan ya soyu? To a zubo min shi. Eh, a zubo min shi. Ka shafa min bota ta 5,000.
Wuta soja.
Matar soja, matar soja.
Sani, ina yini? An yi lafiya? Yauwa, Sajan Garba, wallahi dama neman ka nake ta yi wallahi.
To me ya faru?
Wallahi mijina ne baya ba mu abinci wallahi. Ga juna biyu ina da shi, ga kuɗin makarantar yara baya biya wallahi, ga shaye-shaye kullum abu yake shigo min yana shan giya.
Ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda zalunci. Ai tara gargaza ku ba tausayi, amma kuma abin da za ku ci ku sha ma ya riƙa wahala a baku saboda zalunci. Ko ina an ci gaba banda al'umma. To yanzu idan ya haifi 'ya'yan suka ki samun ingantaccen karatu, uban waye zai raini 'ya'yan nasa?
To sauran rabon sai da wanka ma yau kwana 7.
Ke amma kin samu ke.
Na dai watsa ruwa ba sabulu.
Jika jika.
Jika jika ne.
Ina ta da ki zaki.
To ya zan yi?
Damban. To ba matsala, ki kwantar da hankalinki, ni ki je ki gaya masa, ki ce ina neman sa duk abin da yake yanzu yanzu.
To shi To kuma yunwa nake ji.
Dan rashin tausayi. Eh?
Yunwa nake ji.
To ga wannan.
To na gode.
A kai wa yaran ba A turo shi.
To na gode. Na gode. In ce izo?
Eh.
To na gode.
Saboda zalunci, mazaje kuna zaluntar matanku. A ce mace ka bar matarka kwana 3 kwana 2 ba ta yi wanka ba. To ina rayuwa? Ba shi ba ne irin wannan an yi surfe an yi daka. An yi haka ana sanda zuwa in aka daga a hannun ka hutu. Taɓi kai ka gama. Mazaje ba tausayi wallahi. Yanzu kaga dai kai kana ƙoƙarin yadda zaka rufa kanka asiri, kuma ina ganin daidai iya ƙoƙarin da kake akan iyalinka, amma a haifi shi yasa aka haifi yaran yanzu da yawa da yawa sai a zubar da su a ce ku je dawa a baku abinci. Billahi azimu ba tsari. Rititi yadda ka san firintin ɗinsu ake. Ga ƙyuyar bala'i yaran. Ƙememe wani yaron za a gani mursisi baban sai aike shi ya ƙi zuwa, kuma a dafa tuwon ya fi uban loma. Ai Allah ya ƙara tunda kun ƙi ku zauna ku yi tsari. Komai yana da tsari amma ban da mu. Addini yana da tsari amma mu ba mu da tsari. Mun zama kara zube barkatai. Cunkus kenan ɗakin tsumma. Billahi lazim. Kai. Kuma ga yaran su je su taiwa mutane kashi a bakin kwata da safe, in ka fito nan layin kashi kala kala. Zo mana.
Sergeant.
Ashe baka da mutunci? Ka tafi muka yi magana ni da kai akan maganan matanka ta ziga ka ko? Ka tafi gurin mai gari ka je ka kai ƙara ta ko? Cewar wai gashi gashi ko? Saboda baka da mutunci ko?
Sergeant, ai abu ne na
I will punish you for him. You are very stupid. Don't cat, monkey, ignorance. You listen. You are very stupid.
Soja.
Then what are you, dumb plaza? Baka da mutunci. Sit down. Sit down. Sit down. I will flush you for you. Sit down. Sit down.
Ina da sirkai.
Sirkan ka din. Sit down. Muje, muje. Muje, muje. Muje. So now come. Stop and run. Stop and run. Stop and run. Sit down. Sit down. Sit down. Sit down.
Oyo Allah.
Sit down. Kwanta, kwanta.
Sergeant, Ka taimaka
Kwanta. Ni za ka je ka kai fitikin. Ni za ka fitikin. Ɗaya yake da wanda zai ɗauko bindiga ya saita ni ya haka yana jiran a ce quit.
Dan Allah Sergeant ka taimaka mu dan Allah.
Mun yi magana da ni da kai.
Ba cikakkiyar lafiya ce da ni ba.
Baka da lafiya.
Ban da cikakkiyar lafiya.
To za ka yi lafiya yanzu. Ka tafi muka yi magana da kai. No respect ko? Ko? Mun yi magana da kai ka ce matata kaza kaza. Na ce a je a yi magana harkan mata. Ka nuna kai baka da mutunci ka tafi gurin mai gari. Tabarruwa, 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 tabarruwa.
Ina easy soja. Matar soja. Ayya ayya ayya. Easy. Matar soja. Matar soja. Wata Tagun soja.
I'm ready. Madam, matanka zai zo. Wallahi matanka zai zo. Wallahi matan shi zai zo. Zai zo ya same mu. In kai shi gadirin. In kulle shi a ɗaki.
Lisa.
Baba barka da dawowa.
Ya aiki?
Ba gajiya, sannu da dawowa.
Ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Wallahi ɓarin kaina ne yake ciwo. Kuma wani irin bala'in ciwo yake mu. Amma sai misalin la'asar ta yi Zan ji na damuna da ciwo kamar me.
To, kafin na ce wani abu dai, ka zo da kuɗi?
Alhamdulillah.
Yawwa.
Ai alhamdulillah na zo da kuɗi. Ko a wancan karan ma ai ina tafiya kafin ƙarasa gida Allah ya haɗa ni dace. Na samu. Insha Allah.
To ai kar a zo a wannan kuɗin maganin ka yanzu ₦4,000. Duba da bayanin da kai min, na fahimci abin da yake damun ka.
Haka ne.
Yawwa. To kuɗin maganin ka ₦4,000 ya ake ciki?
Ba komai. Ba komai, akwai kuɗi.
To da akwai allura abin da ya kamata, to ɗan tashi ka shiga nan. Sai ka ɗan saka ya inda za a yi maka allura kenan.
To shikenan.
Yawwa.
Bismillah.
Wuta soja. Matar soja.
Sannu ba a
Matar soja. Ta wuce ayi gulma. Matar soja. Wuta wuta matar soja. Matar soja. A kunga ku ne kan soja. Matar soja. A babu raini sai
Baba Labaran.
Na'am.
An tashi lafiya?
A lafiya lau.
Ya gida ya aiki?
Alhamdulillah.
Wucewa zan yi.
To.
Kawai sai na tsaya zan yi karambani.
Na me fa?
Ba zan iya je ana yi da kai in shiru ba. Saboda ba don komai ba, bayan makotaka ka zama ɗan uwana. Iya ake fa da kai a gari, kai baka sani ba.
A kan me ake yi da ni din?
A hau? A shi yasa na ce bari in zo in gaya ma watakila baka sani ba. Yaya Baba Labaran godai-godai da kai da girmanka da komai wai don baka da lafiya. Maimakon ka tafi asibiti a duba ka, sai ka makale a unguwa wai kana zuwa wajen mata aure wai ta duba ka saboda Allah.
Kai ma wato ɗan tsirkun ne, annabimu ne, munafiki ne kai ma kenan. Ko?
Eh?
Na ce annabimu ne kai ma, munafikin ne. Ko? Allah ya tona asirin ka zo don ka yi wannan maganar. To me dan naje gidan dan naje wurin ta ta duba ni wani abu ne? Eh? Ni ba ta gabana.
Baba Labaran.
Ina jin ka.
Yadda muka samu labari. In ka je za ta duba ka, kujera ce fa da ita. Ka zauna a gabanta tana kallon ka kana kallon ta, mata aure. Mata aure, Baba Labaran, da girmanka da komai, da addininka da iliminka, ka je ka aikata wannan aiki, sannan dan na zo in gaya ma gaskiya amma har ka ce min annamimi.
Na gaske, na gaske, na ƙorewa kuma ƙur.
Yau faɗin gaskiya ya zama laifi.
Wannan ba gaskiya bace, Wannan ba gaskiya bace, wannan annamimanci ne kawai Allah ya kawo ka kai ka nuna min shi.
Zamani ne ya zo. Zamani ya zo. Faɗin gaskiya ya zama laifi.
To ni Ni na je ne don ta duba lafiya, ta duba lafiyar zuri'ata, ‘'ya'yana, shine kawai ke kai ni.
Abin kirki bai karɓi kare ba idan ya yi ma dukansa ake yi.
To ai daman yayi abin tsiya ne shi yasa aka dake shi, shi karen.
Abin kirki bai karɓi kare. Ni dai na zo in gaya ma gaskiya. Alhaji Ibrahim, ko ka yadda, ko kar Allah ya sa ka yadda, ni na faɗa na fita har gurin Allah. Kuma ran lahira ba za a tambaye ni akan
Dala. Dala, malam, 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 dala saurara. Bar wurin nan, in ka ki kuma zan ci ma mutunci tunda kai munafiki ne, annamimi ne.
Haka abin ya zama?
Ya zama.
Haka ka zama?
Kai ma hakan ka zama annamimi, tsohon na da tsohon kwando.
Na ji labari ka yi gamo.
A Ni na yi gamo da alheri, kai ko ka yi gamo da sharri.
Don duk abin da kai min. To da na zo abin kirki bai karɓi kare ba, in yayi ma dukansa ake, yanzu ga sha bugu na kake yi. Hajiya Maryam.
Na malam.
Ko in ce Inna Maryam duk ɗaya ne. Wato raina ne a ɓace, Inna Maryam.
Subhanallahi, subhanallahi.
Wato bawan Allah nan da kika sani amini na. Baba Labaran.
Eh.
Kin san irin abin nan da ake cewa daga ƙin gaskiya sai ɓata? To shi aka yi.
Ma bai kyauta ba.
Baba Labaran ne ya yi laifi ana ta yi da shi a gari, na ga ba zan iya jurewa ba a matsayinsa na shi nawa ne. Na je na same shi nake ba shi shawara.
Haka ne.
A matsayin Baba Labaran, kamarsa Ya tafi wajen matar soja a matsayinta na likita, wai tana duba shi. Ya sa kujera ga ƙugunsa ga nata a matsayinsa na dattijo. A unguwa ana ganin girmansa. Ana ta yi da shi. Na je na gaya masa, na ce bai kamata ba abin da yake yi. Idan da so samu ne, sai dai ya tura matarsa, ba wai shi ya je ba, shi kuwa ya tafi asibiti. Sai yake ce min wai ni munafiki ne. Duk munafincin da ake yi a kansa ma ashe da ni ake yi. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi. Baba Labaran, ni da na ji abin da ake faɗa a kanka ban ji daɗi ba, na zo in gaya ma gaskiya ka daina. Shine na zama munafiki har kake siffata ni da har siffata ni yake da naman dawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya malam, ka san sha'anin rayuwar nan fa ta yanzu. A duniya mutum fa baya son gaskiya. Duk abin da mutum yake, in dai zaka zo ka gaya masa gaskiya, akwai matsala. Daman da kai shawara da ni, ka ce zaka same shi, ka je kai masa magana, wallahi zan hana ka. Zan hana ka in ce kar ka je, saboda yanzu rayuwa a gaba ɗaya ana kallon gaskiya ake danne ta ƙiri-ƙiri, ƙarya ita take ci. In dai zaka zauna mutum ya shirkita ƙarya ka biye shi, to zaka zama mutumin kirki. Amma idan zai yi gaskiya ka zo ka gaya masa Allah ya ce, Annabi ya ce, to wallahi baya so, sai kun samu matsala. Wannan rayuwar da ake ciki yanzu kenan, sai dai kawai Allah ya tsare, ba dune masu son gaskiya ba. Amma ban ji daɗi ba. Ai yanzu malam, kawai rayuwar nan daga ƙin gaskiya fa sai ɓata. Abin da ake yi kenan, idan mutum baya son gaskiya ka zuba masa ido ka ƙyale shi ka bar shi da Allah. Allah ya sawaƙe.
Kin ga abin da na ce masa, cewa abin kirki bai karɓi kare ba.
Idan yayi ma dukansa akan yi.
Sai ya ce wai ai ni ne ma karen.
Sai dai shi ne karen, wala kai ba kare ba ne ba. Kai, amma dai ya zama dattijan
Wai ni ne ma karen, na ce wayyo Allah. Yace ko yi min kore kare fa yi min a ƙofar gidansa.
Bai kyauta ba.
Inda Allah ya taimake ni ba kowa daga ni sai shi.
Allah sarki.
Kore kare, fita daga ƙofar gidana, ban mun ƙofar gidana ko yanzu in ci ma mutunci. Na ce na tafi.
Shikenan. Ba matsala, ka ƙyale shi, Allah da abin da ya maka shi ma zai gamu da wanda zai masa.
Na ba wanda nake so nake tunanin gaya wa sai ke.
Haka ne.
Yawar ke ce tawa, ke ce kika san daraja ta da mutunci na.
Gaskiya.
Ke kuma za ki ban haƙuri, in ba haka ba sai in daka ta tasa ni.
Sai a zo a abin kunya kuma kaga ba daɗi.
To ana ganin girman mu.
Ka yi haƙuri malam, ba komai. Nan gaba dai in za ka abu ka ringa yin shawara.
Yau.
Eh, ka ringa yin shawara. Ba dune fa na Allah ba.
Da gaske.
To Allah ya sawaƙe.
Eh, gaske.
Allah ya sawaƙe.
Zan je gidan wajen Malam Musa.
To a da lafiya.
Zan je in samu Malam Musa in gaya masa.
To shi kenan.
Dan Malam Musa yanda nake jinki a wuri na haka Malam Musa yake.
Haka ne gaskiya.
Zan je in gaya masa.
To.
Maimakon a yi ɓatacciya. Sai na dawo.
To a da lafiya.
Allah ya sa.
Kai jama'a, wai yanzu rayuwar nan haka za a zauna? Ana kallon gaskiya ƙiri-ƙiri wai ba za a faɗe ta ba, sai dai mutum ya biyo ƙarya shine sai mutum a zauna lafiya da shi. Anya, anya wannan lamarin ko zai bulle mana ta arziki? Allah ka shirya, Allah ka ɗora mu akan gaskiya.
Allah shi mai ka ofisa.
Ya barka ofa.
Barka da zuwa.
Yawa.
San da zuwa. Wata matsala ce ta kani babba.
To.
Akan ina zuwa da ni da 'ya'yana a duba mu a wannan wurin.
To.
Shine ya zamanto cewa Malam Ladi yake tarata yake ga mun cewa munafunci nake, ba wani abu ne yake kani ba. Ina zuwa gidanka ne dan wai in ga matarka.
In jiwa kenan.
E jama'an Dan Ladi. Gaba da gaba yake tarata yake ga mun wannan magana.
Kuna bani mamaki al'umma, musamman al'ummanmu, yadda muka zube.
Gaskiya ne ofisa.
Muka zama jangwala gwadi, ba ma san namu. Ba dama mutum ya yi mu'amalarsa sai a zarge shi. Irin wannan matsalar menene amfaninta? Nan da gidana ne ko?
Kwarai kuwa.
Kuma gun matata kuke zuwa ta duba ku ko?
Kwarai kuwa.
Ta duba lafiyar ku.
Haka ne.
To ai na yadda. Tunda na aminta na yadda, ba ma Dan Ladi ba kowaye me za a yi? Gidana ne dai ake zuwa dai ko?
Banda mama Dan Ladin da sauran jama'a haka suke min wannan zargin. Wai kawai dan dai in zo ne in ga matarka ne. Amma in haka ne in tafi asibiti mana. Tun daga abin asibiti can.
Ka rabu da su. Ni na gaya ma ka rabu da su, duk sanda kake so ka zo.
Na'am.
Ka ganta, ta duba lafiyarka. Ba dare ba rana ni na yarje ma.
To Allah ya albarka.
Kar ka damu kuma ni zan duba abun.
Allah ya albarka.
Kar ka damu, ba matsala.
Na gode wa.
Sai kai kuka me?
Allah ya saka da alheri.
Allah ya ƙara girma.
Zubar da hawayenka a banza ba akan tafarkin Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. In shi kake da buƙata. Ni dai kaiwa bayani kuma na ce ma ba matsala, zan duba. Kuma kana da buƙatar ka zubar da hawayenka a banza, to bismillah.
Gaskiya ne. A'a, ai shikenan, na share.
Ba matsala.
Na share. Allah ya saka.
Amin.
Allah ya saka. Zan koma.
To.
Yawa.
In gari bakin gida bakar wuta soja, gidan diri gidan dishi dishi gidan rina soja. Wuta soja. Ma
Alaikum 'yan makaranta. Ina muku fatan alkhairi. Wannan sako ne daga ainihin Malam Nuhu Ribadu, mai ba shugaban ƙasa shawara ta fannin tsaro. Ya ce a shaida muku, duk inda kuka ga wani abu da zai cutar da al'umma, a garzaya, ko ku gaya malaman ku, ko ku gaya masu unguwannin ku, ko a garzaya police station domin a kawo al'umma ɗauki da gaggawa. Duk wani abu da kuka ga ba ku yarda da shi ba, wani motsi, ko kuka ga baƙuwar fuska, to a garzaya ainihin police station, ko ku tafi salin alin ku gaya malaman ku ko masu unguwanni. Allah ya muku albarka.
Yadda ku nake al'umma baki ɗaya, sai da kanku ne za a yi kariya, sai da kanku ne za a yi gaskiya, sai mun yarda mun zamo guda ɗaya. Ɗan sanda abokin.